Salati goma goma ga Annabi. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu rai da lafiya, gashi muka zo za mu ci gaba da wannan karatu namu mai albarka a wannan gida mai albarka tare da ‘yan uwa masu girma, wanda yake ban gushe ba kullum za mu yi karatu nakan roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, a yau muna 23 ga watan Rabi'u Sani, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 26 ga watan Oktoba shekarar miladiya ta 2024. Alhamdulillah, kamar da daman aka yi alkawari cewar duk Asabar ta ƙarshen wata, insha Allahu, za a dinga yin littafin nan namu na Anwarul Muhammadiyya, wanda muka fara shi a farkon Rabi'u Awwal na watan da ya gabata kenan, watan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake da kamar yadda aka faɗa za a dinga yin sa ne in Rabi'u Awwal ya zagayo. To da aka lajina ta makaranta kuma aka tattauna ga ya kamata a ce a same shi ko da sau ɗaya a wata, aka tsaye da duk Asabar ƙarshen wata za a dinga yin wannan littafi. Ana ci gaba daga inda aka tsaya har Allah da ikonsa insha Allah ya ba mu wato rai da lafiya, ya azurta mu mu kai ƙarshen littafin insha Allah. To alhamdulillah, karatunmu da muka yi na wancan na farko, mun taso daga farkon littafi. Allah ya faro mana daga farkon littafi kamar yadda muka fara. Bayan ya bismillah, ya hamdala, za mu ɗan wato mulakhasin karatun da muka yi wancan, sai kuma mu ɗora da na yanzu. Malam bayan ya yi hamdala, ya yi bismillah, ya hamdala, ya gode wa Allah, yana farawa da cewar ya gode wa Allah wanda ya zaɓi Annabi Adam, ya zaɓi Annabi Nuhu, ya zaɓi alayen Annabi Ibrahima, ma'ana Ibrahima shi kansa, ya zaɓi alayen Imrana, ma'ana shi kansa Imranan, wanda ya zaɓe su a bisa talikai baki ɗaya. Abinda malam yake nufi da kawo wannan maganar cewar wato a san cewar a halitta Allah gaba ɗaya Allah ya zaɓi annabawa. Annabawa su ne Allah ya zaɓa a wannan halitta. To daga nan kuma ya ce to a cikin wayannan kuma Allah kuma sai ya zaɓi Larabawa daga gare su. Daga Larabawa kuma Allah ya zaɓi Ƙuraishawa, daga Ƙuraishawa Allah ya zaɓi Bani Hashim, daga Bani Hashim kuma Allah ya zaɓi masoyinsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shugaban manzanni baki ɗaya. Ya ce shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne tsarkakakken zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu, wanda yake shi ne fitaccen fitattu kuma keɓantaccen keɓantattu. Tsiran Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda yake salati dawwamamme, wanda yake wato musharaka da azal da abad, wanda yake salatin tun daga azal aka yi shi kuma ba zai gushe ba har zuwa abad. Kan wani ya ga wani bakuntan maganan nan, a wannan abu ne warihan, tunda Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Inna Allaha, Allah yana salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk abin da ya shafi Allah ya yi shi, to azal ne, azali ne, abadi ne, saboda Allah ba shi da farko. Haka duk abin da ya danganci Allah ma ba shi da farko. Gashi wannan salati, dan ya ce wannan salati da yawa manzo Allah ya ɗauko ya cuɗanyi azal da abad, to ba wani abu ba ne sabo. A daman salati ma duk da za mu yi wa manzo Allah cewa muke Allah ya yi. To shi ko duk abin da Allah ya yi ba shi da farko kuma ba shi da ƙarshe. To ashe salati ga manzo Allah ba shi da farko, ba shi da ƙarshe. Haka nan malam ya ce to kuma wannan salatin da ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wato ya cuɗanyi halitta Allah, wanda yake kar ya cuɗanyi wani halitta Allah, a'a, Annabi kaɗai za a yi wannan salatin. Kuma salati ne wanda yake ba a san shi ba balantana a iyakance shi, ba za a iya ƙididdige shi ba balantana a san iyakarsa. Salati ne wanda ba shi da ƙarshe, wanda yake kuma salatin nan ya zamana ya ɗaukaka a darajojin wanda suke makusanta Allah, wanda take wannan darajar wanda take wato ba za ta samu bidayarsa ba ta azal wala nihayarsa ta abad. Wannan magana ce ta haƙiƙa. Eh, akwai magana ne? Na. To a Ba ta dame ni ba saboda rikodin ba dama ina kallo ba kawai. Wanda yake wannan magana ce ya shiga malam ya shiga wani abu wanda yake mai dan zurfi na hakika, wanda ina jin zaman mu na farko na dan yi ƙoƙarin na yi bayani akan dan wannan, wanda yake shi ma tun da zamani ne ya kai duk abin da yake muna ƙoƙari a irin wannan zama namu, duk abin da yake yayi karo da abin da zamani ake karo da shi, to ana ƙoƙari a dan yi bayani a fito da shi. Shi ma yanzu wani lokaci ne da zaka ji ana karyatawa ma, ko da ke yanzu abin ma yayi ita kanta ƙaryar ko kuma in ce inkarin ya disa shi. Yanzu kansu masu yi wannan maganganun sun san cewar maganar su ta fito ta karo da juna, wani abin an daina faɗa. Amma zaka ji ana cewa wanne ne za a ce akwai wani ilimin haƙiƙa ko wani ilimi na baɗini? Ba wani ilimi na baɗini a wannan. Duk wanda ka ji ya faɗa wannan jahili ne, ba warai da gaske jahili ne. Tunda yanzu misali da abin da za a ce da kai azal da abad, to ai abu ne wanda baka san shi ba, kuma abu ne wanda yake ɓoyayye, wanda yake abin nan ɓoyayye kuma ba yadda za ta yi a ce abin da yake ɓoyayye shine sunansa daman baɗini. Sannan ya inganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce Allah ya aiko ni da burgami na ilimi guda uku. Ɗaya ya ce in ɗaiɗaita in gaya kowa da kowa, shine Alƙur'ani. Manzo Allah bai taɓa ɓoye komai ba, duk abin da Allah ya aiko da shi manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Ya kad addal amanata, Allah manzo Allah amintacce ne kuma ya ba da amana da Allah ya bashi. Yace ɗaya ilimin kuma Allah ya ce in duba in ga wanda hankalinsa zai iya ɗauka in gaya masa, wanda hankalinsa ba zai ɗauka ba ka in gaya masa. Kaga wannan shine ilimin baɗini. To ɗayan ma kuma baɗinin baɗini, manzo Allah ya ce ɗayan kuma ni kaɗai ne zan iya ɗauka, daga ni sai Ubangiji na, a wanda zai iya ɗauka ma bari in gaya wani. Abi Huraira a irin wannan ma'anar yana faɗa yana cewa wanda ake cewa Abi Huraira Allah ya maka baiwa da ka yawaita da hadisin manzo Allah, wasu kuma ma su kansa suke. Abi Huraira yaushe ma ya shigo musuluncin da zai zo, amma duk sahabban manzo Allah tun daga sai na Abubakar har zuwa na ƙarshe ba wanda ya fi shi hadisai da yawa, ya yawaita. Sai yake cewa kun ga kuwa wallahi duk wannan hadisan da na faɗa akwai wani ilimi da na riko daga manzo Allah, ya ce wallahi ku ɗin nan da kuka gaskata kuke tare da ni, da zan gaya muku shi ku za ku ce jini na ya halatta a yanka ni. To wannan ilimin baɗini ne. To aka dai ba tsayawa zan ta magana akan wannan ba, cewar ilimin baɗini akwai shi, shine malamin nan yake dan nuni daga gare shi dan kasancewar malamin shi ma fa wato masani ne, gwani ne kuma ilimin baɗin nan. Ice kuma wannan salatin katta wato katta gushe tana mai dawwamar taraki, tana mai dawwamar hauhawa a cikin kowane kiftawa, kuma kar ta gushe a haka wadda take kuma ba ta da nihaya, ba ta da ƙarshe. Salatin nan kuma ta hada da alayensa wanda suke ababen kusantawa, da kuma ummahatul mu'minina, uwayen mu'minai shine matan manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, da sahabbansa wanda su ne taurarin shiriya, kuma su ne taurari wanda ake jefe almu'tadina wanda ke masu shishigi a addini. Kuma wannan salatin ta hada da masu bin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke bin su da alheri zuwa ranar sakamako. Ice bayan basmala da hamdala da salatin nan da na yi wa manzo Allah da alayensa da matayensa da sahabbansa, to ka sani cewar fa bayan haka to bawa mabukaci mai zunubi wanda yake shine Yusuf ibn Isma'ila Nabahani, Allah ya gafarta masa zunubansa, to yana cewa wanda yake na yi tarjamar ɗan kaɗan daidai da gwargwado a wancan satin na Imam Yusuf Nabahani, ba za mu koma daidai da ƙara kuma tarjamar sa ba. Yace to shi wannan bawan Allah wanda yake mai zunubai da yawa, wanda yake fatan Allah ya gafarta zunubansa, yana faɗa yana cewa kafin kuma Allah ya gafarta zunubansa kuma ya karɓi ayyukansa, yace wato kuma Allah ya isar da shi wato mafi dukkan alheri a gidaje guda biyu, Allah ya riskan masa da duk abin da yake buri na alheri a duniya da lahira. Yace bai ɓuya ba cewar shugabanmu, jagoranmu, annabinmu Abul Qasimu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yace bai ɓuya ba, wannan ba abu ne ɓoye ba, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi wato annabin nan sallallahu alaihi wasallam wato shine mafi cikar jamala a kowace sifa. Ma'ana kowace sifa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, huwa fi kulli wasfin jamilun, a kowace sifa manzo Allah shi mai kyau ne, cikakke ne, kyakkyawa ne a kowace sifa, kuma shine mafificin annabawa, shine kuma mafificin manzanni, kuma shine mafificin dukkan wani mala'iku wanda suke ababen kusantawa, kuma shine wato mafifici kuma maɗaukaki a dukkan bayan Allah, salihan bayan Allah, kai shine maɗaukaki a dukkan abin da Allah ya yi. Duk wani abin halitta da Allah ya halitta, to ba mai kyau irin na manzo Allah, ba cikakke kamar manzo Allah, kuma manzo Allah ya fi shi kowaye. Ice wannan da manzo Allah ya fi duk halitta ɗin nan fardan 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 ifradan wa ijmala, ma'ana in za a ɗaiɗaika mutane, in aka ɗauko annabawa ka ɗaiɗaita su, ma'ana ka ce annabi Adam ka ɗauko shi, duk abin da Allah ya masa, to Allah ya yi manzo Allah Wato ninkin da ba shi da iyaka akan wannan. In ka ɗauko Annabi Nuhu haka, in ka ɗauko Annabi Ibrahim haka, in ka ɗauko Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Dawud, Annabi Suleiman, duk annabin da Allah yi fardan farda, in ka ɗauko su, manzo Allah ya fi su. To in ka dunkule su kuma gaba ɗaya, da za ka ɗauki baiwar da aka ba su gaba ɗaya ka danka kowane ɗaya kuma ka haɗe su gaba ɗaya, manzo Allah ya fi su. Manzo Allah ta ko ina fardan wa ijmala ya fi kowa. Sai ce kai, abin da nake so in gaya maka dai cewa shi sallallahu alaihi wasallam shine mafifici daga kowane ɗaya daga gare su a bisa kaɗai ta kasa, kuma shine mafifici daga gaba ɗayan su an haɗa su. In an haɗa su gaba ɗaya, to manzo Allah shine mafificin su. Da za a haɗa su a mizani ɗaya, a ɗauko falalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sa ta a ɗaya mizanin, to manzo Allah falalarsa sai ta rinjaye su sallallahu alaihi wasallam. Kuma shine mafificin su. Ice yana daga kyan mafi kyan abin da na faɗa a cikin wata ƙasida ta da na yi, wata ƙasida ta da na yi wadda take tana ɗaya daga cikin ƙasidu guda bakwai wadda na cika wani littafi na da shi, wanda na sa masa suna Afdalus Salawat ala Sayyidis Sadat, wanda yake wani littafi ne da yi wa mafifitan salatai. Ya ɗauko salatai, na ɗan yi bayanin wannan littafin ma a wancan zaman da muka yi na farko, wanda Yusuf Nabahani ya ɗauko salatai na bayan Allah daban-daban daban-daban tun daga sabon manzo Allah. Salatai da sahabban annabi suka yi daban-daban. Wani salati ne wanda sayyidina Abubakar yayi, wani salati ne wanda Sayyidina Umar yayi, wani salati ne na Sayyidina Ali ya ɗauko shi, wanda duk kowanne sahabi, sahabbai daman daban-daban, ba duka ba, wasu Allah ya musu baiwa sun wa annabi salati irin wanda suka kirkira a zuciyarsu suka wa annabi. Dama wanda yake ƙofa a buɗe take. Manzo Allah dai ya ga sahabbai da suka ce ya zamu maka salati, shi ma na yi wannan magana, yake cewa ku yi min salati yadda dai za ku iya. Ice ku dai in za ku yi min salati, to ku tsaya ku tantance, ku nutsu, ku san irin salatin da za ku yi min. Wannan mazala yana nuni gare su sahabbansa na cewar to fa ni ba kama kowa ba ne. Eh, wajen zaka yabe ni to fa sai ka kula. Idan ka kuskura ka faɗi wata magana da ta yi suka gare ni, to kuma Allah ba zai baka ba, saboda darajar manzo Allah ta kai da yadda ka kawo wani abu a janibinsa, Allah ba zai baka ba. Da wasa kai, da jahilci kai, da ba ruwan Allah, saboda kawai ya gaya maka kawai manzo Allah shine mabibicin halitta, kuma dole ka kiyaye. Yawwa, to shi za manzo Allah ya faɗa. Wata ran Hassan dan Sabita ya zo ya ce ya Rasulullahi, kafirai na ji sun maka wani zambo, sun tattaba mutuncin Qurayshawa, sun taba mutuncin nasabaka. Yace to zan rama maka ya Rasulullahi, zan je rama maka. Sai manzo Allah ya ce to ai kakka je garin rama mun, tunda wanda suka taba ni jini na ne, Qurayshawa ne. Kakka je garin rama mun ka faɗi wata magana wanda in ta shafi Qurayshawa za ta shafe ni, kuma Allah ba zai baka ba. Sai ce to ya zan yi? Sai ce je ka wajen Abubakar, je ka wajen sayyidina Abubakar, shine ya san ainihin ta ina na fita a cikin Laraba, ta ina na shiga, ta ina na fita, ya gaya maka ta inda na shiga, ta inda na fita, dan ka kauce wa wannan. An ce ba annabi fa da kansa yake faɗa sallallahu alaihi wasallam. Yanda za ku san zamanin nan ana cikin haɗari kenan. Annabi da kansa yake faɗa rama tare masa ba za a yi Hassanu, amma ya gaya masa wannan. To shine yake faɗa shi a cikin wannan to littafin Afdalus Salawat, ya ɗauko salatai na bayan Allah, kowane bawan Allah ga irin yadda ya samu salatin sa. Wani salati ne Allah ya mai ilhamarsa, wani ko ba Allah ya mai ilhamarsa, ya tambaye ga manzo Allah ya mafarki da shi, ya gaya masa falalar salatin, wani ma annabi ne ya bashi wannan salatin. To duk shi Imamu Yusuf Nabahani ya tara wannan salatin gaba ɗaya a littafi ɗaya, shine yawan littafin suna Afdalus Salawat, wanda yake daman Yusuf Nabahani duk wanda ahalin zamanin sa an masa shaida da wato yana ɗaya daga cikin manyan bayan Allah masoya manzo Allah, yana da tsananin san annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa suke cewa yayi littafi, yayi talifai talifai da yawa da yawa talifai. Wasu malamai suna faɗan yayi talifai sun kai sama da wajen 700, amma suka ce a talifan da yayi in ka kasa su kashi 10, kashi 9 duk akan annabi yayi, duk akan manzo Allah. Gashi kuma tare da cewar malami ne ta kowane fanni, kowane fanni malami ne cikakke ta ko'ina, amma ya jarrade shi duk abin da za ga yayi a janibin manzo Allah yi, ko yaban manzo Allah, ko kuma kare nasabar manzo Allah, ko salati ga manzo Allah, ko wani abu dai na daraja annabi, ko kuma yayi akan alayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko matayen annabi, ko sahabban annabi, duk akan wannan yayi sallallahu alaihi wasallam. To shine yake cewa mafi kyau, yana daga mafi kyau abin da na faɗa a cikin wata kasida ta da na yi ta, wadda take ɗaya ta biyu daga cikin kasidu guda bakwai wanda na cika littafi na da su, Afdalus Salawat ala Sayyidis Salat sunan littafin kenan, wa mafificin salatai akan shugaban shugabanni.
Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowace kuma wannan kasidin da na yi mai dango guda bakwai ce, ma'ana mai dango ne guda bakwai, za a yi baiti kamar baiti ɗaya haka, a yi wani kuma a yi rabin baiti a ƙasa, shine dango guda bakwai. Yace dukkan ta mai dango guda bakwai ce, ta tafi a bisa wannan uslubin kyakkyawa. Yake faɗa yake cewa sayyidur rusuli qadruhu ma'lumu aina minhul masihu aina kalimu. Mun faɗe ta dai a wancan farkon karatu din na fassara ta. Yake cewa wai shugaban manzanni alƙadarinsa sananne ne. Ina Annabi Isa, ina abokin zancen Allah Annabi Musa, ina Annabi Nuhu, ina Annabi Ibrahim, dukkansu an yaye su ga barin riskar makamin manzo Allah. Yace fa alaihi salatu wa taslimu. Yace ina Jibrilu, ina Israfilu, ina Mika'ilu, ina Azra'ilu, dukkan su manzo Allah ya fifice su. Kuma kasancewar manzo Allah ya fifici mala'iku gaba ɗaya, to mi'irajin da aka yi da manzo Allah dalili ne mai ƙarfi a bisa haka. Fa alaihi salatu wa taslimu. Zai ce kai ina dukkan talikai gaba ɗaya, talikai na sama, halittun sama ina suke, ina halittu na ƙasa gaba ɗaya ina suke duk gaba ɗaya, ina aina kullal wara, ina dukkan talikai suke da kowane abin da Allah ya musu na maziya, dukkan su to manzo Allah yana burbushin su. Fa alaihi salatu wa taslimu. Ya ce to tsiran Allah da aminci su tabbata a gare shi. Ina ganin a nan muka tsaya a wancan karatun namu, za mu tashi kuma wato karatunmu na yau. Afuwa ka a ga shi kansa wannan komawar ya ɗau wajen minti 15, yana da kyau ana koma ɗin ana ɗan mulakasi saboda za a gane karatun. To Yusuf, Imam Sheikh Yusuf Nabahani sai yake cewa to idza alimta zalika, za mu ci gaba da karatun mu sabo na yau. Ice idan ka san wannan abin da na faɗa, ma'ana shimfiɗar da na yau baya, kasancewar mafificin halitta shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kasancewa manzo Allah ya fifici duk wani mai maɗaukaki, shine maɗaukaki a bisa kan duk wani mai ɗaukaka, daga annabawa ne ko daga mala'iku. Manzo Allah in kasancewar shine mafifici, kuma kasancewar da za a ware annabawa ɗaya bayan ɗaya annabi ya fi su, idan aka haɗe su aka cure su ma annabi ya fi su. Haka nan mala'iku da za a ware su ɗaya bayan ɗaya annabi ya fi su, idan aka cure su ma annabi ya fi su. Wannan kuma manzo Allah ya faɗa da kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani hadisi yana cewa li waqatun ma Allahi la yas'uni fihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Yace ina da wani lokaci tare da Allah wanda wani mala'ika abin kusantawa ko wani manzo abin aikowa bai isa ya kusance ni a wannan matsayin ba. To wannan da kansa ma ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. So Imam Yusuf Nabahani sai ce to idan ka san wannan abin da na faɗa, idza alimta zalika, idan ka san wannan, ta'alamu, to zaka san annahu la sabila ila ma'rifati fadailihi sallallahu alaihi wasallam. Zaka san cewar to a san fifikon manzo Allah gaba ɗayan su wa mazayahu da maziyoyi mazoyi da Allah ya manzo Allah, to wannan babu wata hanya da za a san wannan fifikon. Ma'ana saboda yawan fifikon manzo Allah da maziyoyinsa, to ba wanda ya isa ya san su gaba ɗaya. Abinda nake nufi nace ba za a san su ba, ma'arifatan tuhidu biha min kullil wujuhi, ma'ana ba wanda ya isa ya kewaye da duk falalan manzo Allah. A ce ga wani mahaluki ya san duk falalar da Allah ya manzo Allah, ya san duk maziyar da Allah ya manzo Allah, wannan ba zai yi ba. Wala wujta ma alizalika kullu man adahu, ko da duk halitta za su haɗu, in dai ba shi annabin ba, duk halitta su haɗu gaba ɗayansu su ɗauki, kowa ya ɗauki wani ɓangare daban na fifikon manzo Allah, maziyoyinsa da falalarsa, to ba za su iya kewayewa da sanin fificen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Idh la ya'rifu haqiqatuhu wa la yuhidu bi fadailihi alaihi salatu wassalam illa Allah. Sai ce domin la ya'rifu haqiqatuhu, ba wanda zai san haƙiƙan manzo Allah, wala yuhidu bi fadailihi, ba wanda zai kewaye da falalolin manzo Allah alaihi salatu wassalam, tsira da aminci su tabbata gare shi, illa Allah, sai Allah. Allah ne kaɗai ya san waye manzo Allah, bawansa, makusancinsa, wanda yake ba shi da kamarsa. Allah subhanahu wataala, kamar yadda manzo Allah yake faɗa da kansa a hadisi ingantacce, yake cewa la ya'rifuni haqiqatan ghairu rabbi, ba wanda ya san haƙiƙani na in ba ubangiji na ba. To kaga ashe manzo Allah da kansa ya faɗi ba wanda ya san shi sai Allah. Wa ma zala maharatul ulama yagusuna fi lujaji buhuri har zawakhiru. Yace wa ma zala maharatul ulama, ya ce bai gushe ba, basu gushe ba, maharatul ulama, gwanayen malamai basu gushe ba, ya gusuna suna yin nutso, fi lujaji buhuri har zawahir, a cikin zurfin koguna wanda suke cikakku marasa gefe na manzo Allah, suna nutso a cikin kogunan falalan manzo Allah, suna yin nutso su fito da lu'alu'ai wanda yake wannan manya-manyan malaman ba su gushe ba suna yin wannan, amma ba wanda ya kai ko ushirin ushirin falalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana abinda Imam Sheikh Yusuf Nabahani yake faɗa, duk da wannan nutsan da gwanayen malamai suke nutso a cikin kogunan wanda yake koguna marasa gefe kuma na falalan manzo Allah, to ba su fitar, ba su kai matuƙa Ba su kai ƙarshen fitar da falala da maziyoyi na manzo Allah ba. Fa yastakhrijuna, in suka yi nutso ɗin nan, suna fitowa min ha daga gare ta rawa'i allawa'i, suna fitar da wato diamond diamond masu ƙayatarwa, wa bada'idal jawahiri, da gwalagwalai masu ƙayatarwa suke fitowa daga wannan kogin na wanda yake koguna cikakku na falalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa minhum man nazamaha, daga cikin malamai, ya ce ma'ana malamai ba su kushe ba, suna nutso a kogunan wato falalan manzo Allah, suna fito da wato suna fitar da diamond diamond da kuma gwal gwal, suna fito da su. To ba su gushe ba. Fa minhum man nazamaha uqudan, ya ce daga malamai akwai wanda wato ya fitar da wannan, da ya nutso zai fitar da falalan manzo Allah, to sai ya tsara abin, ma'ana sai ya yi shi a waƙe, shine nazamaha, ya tsara wannan littafin nasa na waƙe, zayyana biha da zamani, wanda da ya tsara wannan waƙen, kai ka ce uqudan, kai ka ce wani sarƙa ne wanda mata suke sawa na gwalagwalai ko na lu'ulu'i, shine diamond. To da yayi wannan ya tsara shi kamar diamond, kamar gwal, sai ya rataya wa wuyan zamani da wannan tsarin nasa da yi na waƙe na fitar da falalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum man nasaraha, akwai kuma daga cikin malamai wanda ya yi wato shi tsarin littafin nasa sai ya zama ba waƙe yi shi ba, a nasari ya yi shi, kamar shi yanzu wannan littafin da yake hannunmu. Dama abin da ake cewa nazamu waƙe, abin da ake cewa nasaru zube, wato rubutun zube irin wannan wanda shi ba tsarin waƙe aka yi shi ba. Sai ke cewa to malamai akwai wanda ya yi tsara ya yi shi a waƙe, akwai wanda kuma ya yi shi nasari, shine wato rubutun zube, ala bisadil basidati, a bisa shimfiɗa shimfiɗa, fassa gana biha ahlul ma'arifati wal iman, ma'abota ma'arfa sanin Allah da imani sai suka wadata da wannan rubutun da aka yi na zube, su ba su hanga ma zuwa wanda aka yi na waƙe ba, sai suka wadatu da wannan na zube ɗin da aka yi. Allafu fiha, wanda suke allafu fiha kutuba, sun wato wallafa littattafai littattafai a cikin wato falalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dawwanu dawawina, sun yi diwani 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 a ɓangaren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Warawau akhbaraha, sun ruwaito labaran wato falalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kulli sadiqin aminin, daga dukkan amintacce mai gaskiya amintacce, ma'ana abin tabbatacce ne an karɓa daga mai gaskiya amintacce, shi ma ya karɓa daga mai gaskiya amintacce, shi ma ya karɓa daga mai gaskiya amintacce, har zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan mun wa abubuwa da yawa da za a ji na falalan manzo Allah an ji ne daga annabin sallallahu alaihi wasallam, ko kuma an gani ne gani kuru-kuru, wanda suka rawaito kuma masu gaskiya ne. Wanda mai gaskiya ya ga abu tare da manzo Allah ya ruwaito, to dama wannan kadan karɓaɓɓe ne, saboda mai gaskiya ne ya ruwaito kuma amintacce. Sai ya ce fa minhum, daga cikin malaman nan akwai manikhtasara, wanda ya takaita fi talifihi, a cikin littafin sa, fa ajada, sai ya fa'idantar, ya abu mai kyau, ya ba da baiwa, bai yawaita littafin da yawa ba, a sai ya takaita shi. Wa minhum man adala, a cikin malaman kuma akwai wanda ya tsawaita, fa ba sai ya daɗaɗa, wa a fada ya fa'idanta shi ma, wanda ya yawaita ɗin ma shi ma ya daɗaɗa kuma ya fa'idantar. Wa minhum man tawassada, a cikin malamai kuma akwai wanda ya shiga tsakiya, shi bai tsawaita ba yadda za a wanda yake wanda ba shi da ilimi mai yawa zai kasa kaiwa ƙarshen abin, shi kuma bai takaita ba wanda yake kuma wanda yake ilimi da yawa zai ga wannan ya takaita nan da nan ya gama da shi, a sai ya shiga tsakiya, tawassada, ya tsakaita. Wa kana mazhabuhu, sai ya zama mazhabar wanda ya tsakaita ɗin nan husnal iktisadi, sai ya zama shine mafi kyan abun takaitawa, ya takaito shi bai zurfafa da yawa ba, shi kuma bai takaita can ƙasa ba, sai ya tsaya tsakiya. Fa minal mukhtasirina, ita yana daga wanda suka dan takaita din, ba su zurfafa ba, suka takaita a wajen kawo shama'ilu da fada'ilu da mazaya na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al-imamu, ice shugaba, albari'u, wanda yake fitacce, alqadi Iyad, wanda yake shine alƙali Iyad. Wa hasbuka bi kitabihi shifa'i, ice ya ishe ka, ya isar maka da littafinsa wanda yayi ashifa, wanda ashifa ɗin da ake faɗa, allazi sara fil afaqi, wanda ya tafi a sasannin duniya, wa waqa ala qabulihil ittifaqu, wanda ittifaqu gamuwan malamai ta haɗu ala qabulihi, a bisa karɓar littafin ashifa. Gamuwan malamai ta karɓa akan karɓuwar littafin ashifa. Ya kawo maka misali da mai ashifa alƙali Iyad, wanda yake shi bai faɗaɗa da yawa, ya yi manya-manyan littattafai da yawa akan ɓangaren janibin manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, sai ya takaita shi a littafi guda ɗaya, amma littafin nan abin da ya haɗe da albarkarsa, kaji abin da Imam Yusuf da bani ke faɗa, ya zaga gabar da yamma duniya, da wuya ka je gari na musulunci ka tarar babu littafin ashifa, da wuya. Kuma ya ce an yi ittifaki wajen karɓarsa.
To me abin faɗakarwa ko me abin nuni da shi a wannan maganar a wannan zamanin? Yanzu mun kawo wani zamani wanda yake daman inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah ya faɗi wannan zamanin, zamanin ƙarshe zai zo wanda mutane za su dinga wayar gari suna da imani, kafin yamma sun zama kafirai. To saboda muna wani zamani wanda yake zaka ji yanzu ana sukan littafin Ashifa, ana sukan Ashifa, ana ƙaryata hadisan Ashifa, wanda yake ƙwarai da gaske da yawa, ba ni kaɗai wanda na san da yawa an ji anan. Akwai wanda yake suke saboda lalacewa da halaka suke busa lasifika suna faɗa cewar za an damu mutane da wani littafin Ashifa, bayan littafin Ashifa cike yake duk gaba ɗaya hadisan littafin Ashifa, wa iyazu billahi, a bakin su da ba dan ana faɗa ba, ana faɗa ne dan a faɗakar da mutane ma ba za ka maimaita ba. Suna cewa wai duk rubabbun hadisai ne Ashifa. Sun yadda, kaga anan maganar nan tana da haɗari babba. Sun yadda hadisin annabi ne. To in ku kace hadisin manzo Allah ne, annabi ne fa ya faɗa, amma sun ɗauko wancan kalmar sun ce rubabbu. Manzo Allah ya faɗi, akwai abin da za a danganta annabi da wannan magana? To ba abin da zai fahimtar da kai ka san mutanen da masu irin wannan makiya manzo Allah ne. Saboda dama me Ashifa, Alƙali Iyad sababin ma yin littafin sa Ashifa. Da farko dai Alƙali Iyad imamu ilmul hadisi fi waqtihi, haka malamai suka ce, shine yana ɗaya daga cikin irin ɗaiɗaikun wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ingantacce, Dabarani ya rawaito. Manzo Allah ya ce bayan duk shekara 100 Allah sai ya taso da mutum ɗaya a cikin al'ummata wanda zai jaddada wa al'ummata addininta, wanda da addini na gaba ɗaya zai shafe, da ƙirjinsa zai kawo wannan addinin. Duk littafin da aka yi na musulunci da za su shafe, to zai iya kawo su da ƙirjinsa, kuma da shi Allah zai kawo al'ummata mafita. Kuma irin wannan ɗaiɗaikun Allah ya kawo su, sai Allah ya kawo wata ƙadiyya ta afku a rasa mafita a duk wani malami na duniya, sai kaga sai an koma gare shi. Na sha ba misali a wannan makarantar kamar irin su Izzu bin Abdussalam, wanda za ga an rikice. Na sha faɗa mana kissarsa a nan ko da aka yi mafarki, wani mafarki da manzo Allah ya ce je zai samu rikazi a wani waje binne na jahiliya, in ya ɗauko kuma ba sai ya fitar da khumsi ba. Saɓanin kuma abin da aka sani a shari'a, manzo Allah ya faɗa duk wanda ya tsinci abu sai ya fitar da khumsi. Na sha gaya mana kissa, ba sai mun maimaita ta ba. To irin wayannan ɗaiɗaikun wanda za a rikice a addini, guda ɗaya Allah ya taso shi ya fitar da al'umma, to Alƙali Iyad yana daga cikin su. Shine imamu ilmul hadisi fi waqtihi, suke faɗa a duk wani ilimi ya kai matuƙa a wannan ilimin, in baka ce ya ƙure wannan ilimin ba. Duk fuskantar malamai da ilimi gaba ɗaya yana koma gare shi. Wani abokinsa malami shi ma da ya ga irin ilimin Alƙali Iyad, ya ga irin nutsansa da kuma irin tsantseninsa da irin aikinsa da irin yadda yake tsantseni a addini da irin rikonsa da sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo ya roƙe shi, ya ce, "Imam, ina so da Allah ina roƙonka ka ajiye mana wani littafi, kai mana rubutu littafin da zai gaya mana girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu san girman annabi, kuma mu san hukuncin wanda ya takaita ko da da kamar yankin farce na ya takaita bai ba annabi girman sai da ya kamata ba, me ya hukuncinsa? Ya kamata ka gaya mana, kai mana littafi akan wannan." Alƙali ya ce wallahi da ya zo ya gaya min wannan, sai da na yi kwanaki ban bacci ba, saboda na ji ya ɗora min wani dutse wanda yake ya fa gara ɗauko dutsen Uhudu a ɗora ma a kanka. Me yasa Alƙali ya biya wannan tunanin? Saboda malami ne, kamar yadda na faɗa, bi ma'anar kalma ya ƙure malinta ma, saboda ya san cewar manzala ya faɗa cewar a hadisi ingantacce, da wannan hadisin ya fara ma a littafinsa Ashifa, ya faɗi dalilin talifinsa, ya faɗi ce manzala ya ɗauko kuma sanadin hadisin, ice wane ya zartan mana, ya karɓa daga wane, ya karɓa daga wane, ya karɓa daga wane, har sai da ya kai kan annabi, ya kai kan Abu Huraira, ya ce Abu Huraira ya ce manzala ya ce wanda duk aka tambaye shi ga wani ilimi ya sani ya ƙi faɗa, to za a yi man linzami ranar lahira da linzamin wuta a kai shi wuta. Sai ce to an tambaye ni abin da ni kuma dama na san na sani, na san abin, kaga labudda sai yayi kenan, dole sai yayi talibi. Ice kuma abin da yasa nake tsoron yin littafin, ice saboda manzala sallallahu alaihi wasallam girmansa ya wuce ka kawo wani abu wai na barna a janibinsa, ko da kuskure ne, Allah sai ya halakar da kai. Ba afuwa. Ina yawan gaya mana irin wannan, Allah baya rangwame a janibin manzo Allah. Da gaske kai, da gangan kai, da jahilci kai, Allah ba zai baka ba. Janibin manzo Allah abun kulawa ne. Kuma mun gani a rayuwar annabin, an sha faɗa, yana daga fa'ida abin da malamai suke faɗa, fa'idar da falalar maulidi kenan, saboda a zo a dinga jin abin da ya afku tsakanin manzo Allah da sahabbansa, a ji rayuwar manzo Allah, a ji yadda sahabbai suka girmama manzo Allah, a ji yadda Allah yake musu tsawa idan sun takaita a wani abu. Ya ishe mu, kamar yadda malamai suke faɗa, da abin fa da za a ce ya danganci manzo Allah, Yana dangantar annabi, to wannan abun a wajen Allah fa ba kamar sa. Wannan kowane irin abu ne, kowane abu ne da ya danganci manzo Allah, to wannan abun ba shi da wani wanda za a haɗa da shi. Ya ishe mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala alqur'ani yana faɗa yana cewa annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Manzo Allah shine mafi cancanta daga dukkan wani mumini akan kansa. Idan abu kaga ya taho ga annabi, ya taho na halaka ne, ka shige gaba kai ya halakar da kai, kar abin ya taba annabi. Haka Allah ya ce. Yana daga fassarar annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Kuma ya ce mate kun manzo Allah iyayen mumune ne gaba ɗaya. Inda mumini ne kai, to matan manzo Allah uwarka ce. Wannan kana so ko baka so. Shine malamai suke yin wani ilgazi, wace mace ce bata taba haihuwa ba amma babanta da ya haife ta shine ɗanta na fari? Ita ce sai na Aisha. Bata taba haihuwa ba amma dan babanta sai na Abubakar kuma shine ɗanta na fari, saboda shine mumini na farko, uwarsa ce kuma. Saboda me? Saboda mata annabi ce. Saboda duk abin da ya janibi annabi to ya gama girma a wurin Allah kawai. To kuma dan mu san karatun, wayannan ɗin da suka danganci annabi Allah ya gama girmama su, da sun kawo wani abu na rashin ladabi, yanzu nan Allah zai hau kansu, yanzu nan Allah zai jira a kansu. Ba matansa yanzu nake kawo ba da farko, su Allah ya fara jira a kansu da za su kawo wani abu game da manzo Allah. Suna kawo wani abu game da annabi, sai da tuna Aisha da sai da tuna Hafsa, mun sha faɗan wannan kisa a wajen Maulidi. Sai da tuna Aisha ba da sai da tuna Hafsa suka haɗe wa annabi kai. Irin zamantakewa ne na mutum da iyalinsa. Za a ɗan ɓata yanzu, gobe za a ma shirya, za a zo a shirya kawai ɓata wannan ma ta ƙara kawo wata mahabba. Kuma barantana a wajen Allah subhanahu wataala ya san farko ya san ƙarshe, ya san dama meye ma duk akwai. Amma da suka haɗe wa annabi kai da sai da tuna Aisha da sai na Hafsa, Allah ya ce a manzala za ku haɗe wa kai? Sai ce to in kun haɗe mai kai ni ina bayansa, mala'iku na mun haɗu muna bayansa, ke babanki ma yana bayansa, ke ma babanki yana bayansa, ku zo mu yaƙin. Allah ba zai faɗi magana da wasa ba. Sai da tuna Aisha ce fa da sai da tuna Hafsa suka haɗe wa annabi kai, amma Allah ya ce kai ku zo mala'iku, ku zo duk ku zo bayana, ku zo, ku zo Abubakar kai ma zo, Umar kai, saboda an taɓa annabi kawai. Ka san girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina, sune Abubakar da Umaru, wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Kai mala'ika ɗaya ma duk halitta za ta da shi, barantana ka kai kan wani kuma. To Allah mai ke cewa da ni da mala'iku da Abubakar da Umaru da mun haɗu akan ke Aisha da ke Hafsatu fa, saboda sun haɗu annabi kai. Abu ne da ya haɗu ya abu kawai tsakanin mutum da iyalinsa, za a warware. Allah ma ya fi kowa sanin za a warware, amma dan su san girman manzo Allah. Haka sayyidina Umaru da sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru su ne suka fi duk wani sahabi girma, duk wani mai girma bai kai wa'annan ba. Amma magana suka yi a gaban annabi, manzo Allah bai ce ko ba. Allah ya ce dan me za ku faɗi magana yana zaune? Ya allazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Saboda manzo Allah ya zo za a an samu sariya, za a fita yaƙi, aka ce to wa za a sa a gaba? Sai na Abubakar ya ce ina ganin asawa ne, sai na Umar ya ce ina ganin asawa ne, sai na Abubakar ya ce a dalili na na asawa ne saboda kaza kaza, sai na Umar ya ce dalili na ni kuma na asawa ne. Allah ya ce ya za ku yi magana yana zaune? Bai ce ba har ku dinga wucewa gabansa, wucewa gabansa wucewa gaban Allah ne. Eh, haka ya ce. Haka sanda aka yi sai da tuna Aisha zancen ifki ɗin nan da su munafikai suka yi, Allah mai ringa dinga faɗa yana wa sabai, dan me ma da kuka ji an faɗa wannan magana ba ku ce subhanaka ba, tsarki tabbata ga Allah? Saboda wannan magana kamar ma an dangana Allah ne. Dan me ma ku mu'mine da kuka ji magana ba ku ma yi tasbihi ba, ku tsarkake Allah? A ce mata annabi ce za ta yi wannan? To fa a san girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi sa alƙali ya ce da ya ce in yi wannan, na ji na shiga damuwa da tashin hankali. Saboda me? Yana tsoron zai iya shiga yana mumini ya fita yana kafiri. Ba ruwan Allah kawai. Da ka kawo abin da bai dace a janibin manzo Allah ba, Allah ba zai baka ba. Shi sa alƙali iya zai ce na yi ta istihara, na yi ta istihara, kuma ya gaya min dole, kuma ga hadisin annabi ya ce dole an tambaye ka ilimi sai ka faɗa. Yace dole kuma in faɗa. To shine fa shiga bayan istihara, to shine ya shiga fa ya ɗauko yayi ashifa, ya faɗi kuma dalilin, ya faɗi girman manzo Allah da falalarsa, ya dinga ɗauko abubuwansa, ya ɗauko me hukuncin wanda daidai da ƙwayar farce ya rage martaba annabi, me hukuncinsa, me Allah zai masa. Shine alƙali iya ya faɗa ba. Shine to yi faɗa yake ɗauko, shine har yayi littafin a shi sa ƴan uwa abin da yasa na tsaya ne wannan maganar, saboda duk wanda za ku ji yana sukan ashifa, to wallahi maƙiyin manzo Allah ne, kai tsaye maƙiyin annabi ne.
Wanda yake malamin da ya yi littafin ba wai malami ne jigari jigarai ba, an faɗa shine imami ilmin hadisi fi wakati. Ilimin hadisi a wannan lokacin shine kat ƙarshe. To shine zai ɗauko hadisin da bai inganta ba ma ya sa kuma a janibin manzala, wanda yake saboda kusan ma cewar wanda ya ƙi littafinsa, to ba wai shi yake ƙi Alƙali Iyad ba, a wanda aka faɗa a littafin yake ƙi. Shi Alƙali Iyad ma Yahuda ne suka haɗa kai suka samu guba abinci mutu. Saboda me? Saboda kuma dalilin yayi littafin Ashifa, saboda ya fito da darajar manzala. Daman ba maƙiyin annabi kamar ba Yahudi. To duk mai ƙin littafin Ashifa ko zai kawo suka akan littafin Ashifa, to ba wai Alƙali ya ke suka ba, ba abin da yake cikin, a'a, wanda aka yi littafin Ashifa shi ke suka. Saboda ba abin da Ashifa take nuna ba irin darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da fito. Kuma mu a nan alhamdulillah Allah ya yi mu dama, Allah baiwa ce ta Allah, mun gode wa Allah, Allah ya mana wannan baiwa mu nan garin Kano. Ai mu ba abin da za mu ce wa Allah sai dai alhamdulillah, mu gode wa Allah. Saboda mu daman nan masoya annabi ne cikakku. A Shifa sama da shekara ɗaruruwa a nan an san rashin lafiya an ta kai ta ka ta ƙure ma a Shifa ake tofa a ba mutum ya sha. Saboda haka duk inda za a kai da wani abin nan ɗin zamani, duk yanda za a kai da wasu firaku wanda suke batattu makiya annabi za su shigo, to akwai wanda suna nan akan abin nan da suke kai, ba za a bar wannan ba. Saboda yanzu ana zaka ji suna ta sukan littafin Ashifa, suna cewa wani hadisai ne kaza, rubabbun hadisai ne a ciki, ba su inganta ba. A ai wanda ya yi littafin ba wai jigari jigarin malami ba ne ya yi littafin, ba wanda bai san abin da yake ba ne ya yi littafin, wanda yake ya kure a wannan fannin ne wannan littafin. To shine malami ka mana yake mana misali da Ashifa, yake cewa ya ishe ka littafin Alƙali Iyad Ashifa, wanda ya gudana a dukkan sasanni, wanda yake an yi ittifaki a karɓar wannan littafin. Yace to wa minal mudawwalina, ina daga wanda kuma suka tsawaita a wannan ɓangare na janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, siran manzo Allah da falalolin manzo Allah da mazaya manzo Allah. Ina daga wanda suka tsawaita al-Imamul Humamu, al-Imamu jagora, al-Humamu sadoki, al-Hasanu wanda yake shine Hassan ibn Abdurrahman al-Ansari. Yace shi a littafin sa ya tsawaita, ya ce lam addali ala kitabihi. Ya ji adalci na malami da gaskiya. Yace littafin nan nasu da yi ban taba ganin sa ba. Wa inna ma ra'aitu fi akhir nafhi dib, sai dai na gani a ƙarshen wani littafi nafhi dib fi na littafin Imam Suyuti ne, nafhi dib fi Maulidil Bashir Nazir, ko shine nafhi dib fi tarihil Bashir Nazir, Imam Suyuti ne da littafin, kamar ya kashi a cikin Hawil Fita ya kasu littafin. Yace to na gani a ƙarshen wannan littafin nafhi dib din, ba'da an naqala minhu shay'an, bayan ya fitar da wani abu daga wannan littafin na shi al-Imamu Al-Hasan ibn Abdurrahman, bayan ya fitar da wani abu daga littafin sa minal mada'ihin nabawiyya, daga yabo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma nasuhu, ga abin da ya faɗa da na san cewar akwai wannan littafin na shi al-Imam Hassan ibn Abdurrahman, shi mai na dib, ga abin da ya faɗa. Yace na qaltuhu, na ciranto wannan waƙar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam min al-mujallad al-khamis wal 20, daga cikin mujalladi na 25, min kitabi Muntahas Suli fi madahin Rasuli, a cikin littafi wanda ke sunan littafin Muntahas Suli, wato ƙarshen mai tambaya ko ƙarshen abun samun abun buri, fi madahin Rasuli, a cikin yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lil Hasan bin Abdurrahman, ga shi Hasan dan Abdurrahman bin Abdurrahim dan Abdurrahim bin Uzrata dan Uzrata al-Maghribi, mutumin Maghrib ne, mutumin Morocco ne, al-Ansari, Ansari ne. Can ka bi nasabarsa, iyayensa, kakanninsa can, wato mutanen Madina su suka haife shi. Rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa, wa rabiya anhu, kuma Allah ya yarda da shi. Intaha. Ice to a nan na san cewar akwai wannan littafin. Kadi shi wannan malamin ya faɗa, ya ce ya ciro wannan yaban manzo Allah ne daga mujalladi na 25. To kaga mujalladan ma ba a san iya nawa ba ne. Ice wa minal mutawassidina, to yana daga wanda su kuma ba su yawaita ba, ba su tsawaita ba a littafi akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba su takaita kamar yadda mai Alƙali ya yayi ba, yayi shi a taƙaice, littafi ƙarami amma mai yawan albarka, wanda har yanzu ana fa'idanta, ana samun albarka a Shifa. Shi kuma wanda yake su kuma wanda suke sun tsakaita, su ba su takaita kamar Alƙali Iyad ba, ba su kuma tsawaita kamar shi Alhassan ibn Abdurrahman ba. Yana daga wanda suka tsakaita, suka tsaya tsakiya, al-imamu shugaba, al'allamatu mai yawan sani, a shehu wanda yake shehi ne bi jami'il maratib, Ahmadu wanda yake sunansa Ahmadu Shihabuddin, shine wanda yake shine hasken addini, Alƙastalani, Imam Ibn Hajar Qastalani, wanda muke littafin sa na Bulugul Maram, wanda nake faɗa, wanda suke cewa shine khatimatul hufazi. Suna cewa malaman hadisi bihi khutima hazal fan, suna cewa Allah ya cike fannin ilimin hadisi da Ibn Hajar Qastalani, saboda Allah ya bashi wani irin ƙirji akan sanin ɓangaren hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ce bai cika shekara 30 ba Duk hadisin da yake bayan ƙasa ya haddace shi. Shi yasa suke ce masa daman shi amirul mu'minin ne fil hadisi. Na sha gaya mana annan makarantar tamu, suna cewa mutum hafiz idan ya haddace hadisi 100,000. Wanda ya haddace hadisi 100,000 to hafiz kenan. Ma'ana haddace hadisin nan 100,000 fa da sanadin hadisin da matanin zai iya ɗaukowa ya ce an wane, an wane, an wane, an wane, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kaza. Wannan ɗaya kenan. To sai ya haddace irin wannan ɗaya, biyu, uku, 10, 100, 1000, 10,000, 100,000, sannan za a ce ma hafiz. Wanda duk littafin Buhari da cika duniya na ake ganin ba littafi ingantacce ba irin hadisi 7,000 ne a ciki, wanda yake hadda wanda aka maimaita. In ka cire ma wanda aka maimaita, hadisi 4,000 ne da wasu ɗaruruwa. To wanda ya haddace hadisi 100,000 shine hafiz. Wanda kuwa ya haddace hadisi, ba a cewa mutum hakim, shi kuma sai ya haddace hadisi 300,000. Daga hakim sai kuma hujja. Hujja shi kuma shi suke cewa ya kewaye ma da sunna gaba ɗaya. To akwai gaba da nan, shine amirul muminin fil hadisi. To irin Ibn Hajar kenan, gaba ɗaya ilimin hadisin yana kirjinsa. To shi ice yana daga wanda suka tsakaita, ba su tsawwala ba, ba su kuma takaita ba. Shine yake faɗa masa, yake cewa al-imamu shugaba al-allamatu biyan sani al-sheikh Ahmad Shihabuddin Qastalani fi kitabihi, a littafinsa al-Mawahibul Ladunniya. Ya yi wani littafi Mawahibul Ladunniya, wai baye baye na daga Allah, baye baye ne wanda Allah ne yayi wa mutum kawai, wanda yayi akan janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mawahibul Ladunniya bil minahil Muhammadiyya, wai kyauta daga Allah da kyautuka da yayi ga ɓangaren janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace wa huwa mujalladani, ya ce wannan littafin na Mawahibul Ladunniya mujalladai ne guda biyu, da ɗaya da ƙarami da babba, bahamani, amma sai dai manya ne guda biyu, ɗima ɗima ne. Sarat bihin rukubanu, masu hawa sun yi tafiya da shi, an hau, an yi hawa dan aje a same shi, fi sa'iril buldani, a cikin ƙasashe daban-daban daban. Walam yashhir ajma'u wa anfa'u minhu min muwallafati hadha sha'ani. Yace a wannan sha'anin na janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yi wani littafi ba wanda yake ya shahara, wanda ya tattara abubuwan manzo Allah, kuma ya tattara abubuwan da aka yi amfani, aka amfana da su, irin wannan littafin na Ibn Hajar Qastalani Mawahibul Ladunniya. Illa sai dai anna mu'allifuhu, wanda ya littafin shi Ibn Hajar rahimahullahu, Allah ya ji kansa, wa nafa'ana bihi, Allah ya amfane mu da shi, akasara fihi, ya yawaita a cikin littafin nasa, minal istidradi ila dalailul usuliya, da cikin wajen jawo dalilai na usulu. Wato Ibn Hajar Qastalani, domin an yi shi shekara ta 700 da wani abu, ya rasu shekara ta 800 da wani abu. Kaga tsakaninmu da Ibn Hajar Qastalani yanzu muna 1400, in ka cire 800 a 1400 saura nawa? Saura shekara 600. Kaga tsakaninmu da shi shekara 600. Shi ko Alƙali Iyad, in ka duba tsakaninmu da shi na da nisa, dan shi an haife shi shekara ta hijira 440, 450, 446, 446 ko da 47, ya rasu 520 da wani abu. Kaga shi akwai nisa tsakanin mu shekara 900. To shi Ibn Hajar yana daga nan ya to Allah da iko Allah ya haska masa, da yake kuma ga hasken hadisin manzo Allah, ga hasken tsoron Allah, sai littafin nasa da kawo dalilai, bai tsaya kawai a talifi mai. Yanzu muka shiga wannan littafin zamu ji, tunda wannan littafin namu Anwarul Muhammadiya daman ya rairayo shi ne daga cikin Mawahibul Ladunniya, zai faɗa mana yanzu a gaba. To shi bai tsaya kawo dalilai. Shi ko Ibn Hajar kamar ya san wannan zamanin, saboda yanzu zamani ne na adilla, duk abin da ka faɗa me dalili. To shi duk abin da ya tafi a littafin sa ina tafiya yana kawo dalilai, har yana kawo ilimin usulu, har yana kawo inda ahlul mazahib suka rabu. Ko ya kawo abu an san shi, amma zai ce mazhaba kaza sun saba, Malikiya sun ce kaza, Shafi'iya sun ce kaza, Hanbaliya sun ce kaza, Hanafiya sun ce kaza. To shine yake faɗa cewar abin da ya sa shi littafin Ibn Hajar Qastalani, ya ce saboda shi a littafin nasa yayi ba littafin da aka hada mai amfani wanda yake ya shahara kuma kamar nasa, sai dai shi mai littafin ya kawo dalilai na usuliya wa masail furu'iya, ya kawo matsaloli na furu'u, wa munaqashatin mazhabiyatin, ya kawo munaqasha ta ahlul mazahibi, mai Malikiya sun ce kaza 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 kaza, Shafi'iya sun ce kaza kaza. Bai tsaya kawai a kawo tarihi manzo Allah ba, duk inda ya zo ana buƙatar wani ƙarin bayani to ya shiga bayanin, kuma har ya faɗi ma mazhabobi, ka ji mazhabaka, ka ji dalilin mazhabaka. Wa mabahisin khilafiya, ya shiga wani bincike na sabanin malamai, ya faɗa a cikin littafinsa. Wa shahadahu bi fara'idin bahiya, kuma ya cika shi da wasu ɗaiɗaiku bahiya masu kwarjini, wujidat fi gairi makaniha, an same ta ba a wajenta ba, Ma'ana yana cikin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya shiga wani ɓangare sai ya shiga ɓangaren matsaloli na fiqihu ma, sai ya shiga wani abin na fiqihu, mazhabar Imam Malikiya a wannan matsala sun ce kaza kaza, kamar yana ka tarihi manzo Allah a wajen sallarsa ya zo yana yin alqunutu, an samu manzo Allah ya alqunutu lokaci kaza. To yanzu nan sai ga ya fita daga tarihin Annabi, sai ya tafi kuma me ya sabanin malamai akan alqunut. Mazhabar Malikiya sun ce alqunut sunna ne, dalilin su kaza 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 kaza. Shafi'iya ku sun ce a sunna ce muakkada, har in baka yi ba sai kayan sujada, me dalilin su kaza kaza. Kaga ya fita ya ka abin da ba mahallin sa ba ne. Ma'ana shi yana ganin a wannan wajen tarihi manzo Allah ne, ka tsaya a nan kawai. To shi Ibn Hajar Asqalani ya kawo irin wayannan abubuwan, ya ce wujidat fi gairi mahalliya, wanda an samu wayannan abubuwan ba a wajen su ba, bi gairi makaniha. Wa fawakiha, ya kawo ƴaƴan itatuwa, ma'ana ya kawo samara kamar ƴaƴan itatuwa ne, shahiyatin, abar wadda ake sha'awarta, amma a tattazo fi gairi zamaniha, ba a zamanin ta ba. Misali kamar ana zamanin da yanzu ana zamanin kayan itatuwa ne, kamar misali mu nan a ce ana zamanin su mangwara ne, su kaɗanya, su ɗinya, sai ya kawo maka kamar rake wanda yake kaga ba lokacinsa ba ne, lokacin wa'annan daban, lokacin wannan daban. Yace ya kaga shi dai abubuwa ne masu amfani, amma kamar ba mahallin su ba ne. Shi yana faɗa shi Yusuf Nabhani yana faɗan cewa wannan littafin na Ibn Hajar ga abin da yake cikin sa. Sai ce wa huwa rahimahullahu, ya ce shi amman Allah ya ji kansa, sarraha bi zalika, shi da kansa ya faɗi wannan fil fasali salisi, a fasali na uku, minal maqasid sabi'i, da maqasadi na bakwai, domin littafin nasa ya yi shi maqsad maqsad maqsadi maqsadi, a cikin kowane maqsadi kuma akwai fasali fasali. To a fasali na uku daga cikin maqsadi na bakwai ya faɗa indal kalami ala ahli baiti, a wajen zance a bisa ahlin baitin manzo Allah, ahlin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne alu Aliyun, alu Aqilun, alu Ja'farun, alu Abbas. To ya zo yana magana ahli baiti, fa qala, sai ya ce wa qad adaltu, ice haƙiƙa na tsawaita maƙala, wa qad adaltu maqala, haƙiƙa na tsawaita magana, wa inna ma jarrani ila zalika, ice abin da ya kai ni na tsawaita wannan magana, na zo na magana ahli baiti, abin da yasa na tsawaita wannan maganar zikiru hamli Siddiqi lil Hasani, saboda an ambaci, na zo ambatan inda Sayyidina Abubakar ya ɗauki Sayyidina Hassan a kafaɗarsa, domin wata ran manzo Allah Sayyidina Abubakar ya to sai ya samu Sayyidina Hassan sun to da Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ya riko Imam Hassan ya to da shi, Sayyidina Abubakar sai ya ɗauki Imam Hassan ya ɗora a kafaɗarsa, yana munna yana cewa bi abi anta wa ummi, ice na ba da uwata da ubana fansa gare ka, ice wallahi shabihun bin nabi la shabihun bi Ali, ice wallahi yaran nan kama yake da Annabi ba kama yake da Aliyu ba. Ya rungume Hassan yana kuka yana sumbantarsa, ina kama yake da Annabi ba kama yake da Aliyu ba, saboda san ahal baitin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daman suna faɗa Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini su biyun nan ka haɗa su cap Annabi ne a tsaye sak, amma wannan ya ɗau rabi, wannan ya ɗau rabi. Daga kan Annabi zuwa kirjinsa zuwa cibiyarsa Sayyidina Hassan ne harfan bi harfin, daga cibiya kuma zuwa kafarsa zuwa ƙasa Sayyidina Husaini ne harfin bi harfin. Saboda manzo Allah ba wani mutum ɗaya ba haluki da zaka haɗa ka ce ya kama da Annabi ta ko ina, babu shi. Sun ce in kana so ka haɗo kamannin Annabi gaba ɗaya ma su wajen hannu da wajen zanen gira da iya tafiyarsa da waye, sai ka haɗa mutum takwas a sabon Annabi, sannan suka haɗa kamar Annabi gaba ɗaya, sai ka haɗa wajen su takwas. To yana Hassan yana ciki, sai yana Husaini, musamman ma kuma mahaifiyar sai da tana Fatimatu Zahara, wanda yake ta kuma ba mahaluki wanda yake tafiya irin ta Annabi kamar ta, domin tafiyar manzo Allah mu'jiza ce. Manzo Allah in yana tafiya, shi sa suke sifanta tafiyar da kamar wani tsuntsu benu. Shi ma ana sifanta ne dan a gane, domin shi benun in yana yi tsalle yake yi, shi ko Annabi ba tsalle yake ba. Manzo Allah in ya daga kafarsa ta dama, kafin ta je ƙasa ta hagu ta taho, tana dira wannan kuma ta to, tana zuwa kanta je ƙasa wannan ta dago. Shi sa kawai haka yake tafiya sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ba sauri yake ba. Shi sa sabbin suna bin suka ce muna wahal da kanmu har muna nishi muna bin Annabi, shi kuma ba sauri yake ba, saboda mu'jiza sallallahu alaihi wasallam. To ba wanda yake irin wannan tafiyar harfan bi harfin sai da tana Fatimatu Zahra. To ita kaga ta ɗauki wannan ɓangaren. To shi sa ya ce na tsawaita, wani yana kawo maka maganar cewa dalilin da yasa yake cewa shi Ibn Hajar Asqalani abin da yasa ma ya rawaito wannan littafin kenan, saboda ya tsawaita magana. Yace abin da ya jani shauki ne ya jani sai da Sayyidina Abubakar Siddiq ya ɗauki Sayyidina Hassan a kafadarsa yake faɗo wannan magana, shine abin ya jani na tafi da yawa sun makala. Sannan yake faɗan cewa sannan Ibn Hajar Asqalani ya faɗa ba'ada asdurin, bayan wasu 'yan sadarori daga wannan maganar, ya ce wa hadha wa qa'ali kasiran, ya ce wannan ya afku gare ni da yawa fi hadhal majmu'i, a wannan littafin, bal fi galibihi, kai bari ma a mafi yawan wannan littafin irin wannan abin ya jani da yawa. Wata ran ina magana akan Annabi, idan na yi magana akan wani sahabi ko na yi magana akan wani alibaitinsa, to.
Yanzu nan shauƙi zai ɗebe ni in shiga wata magana in nisa, sai na yi nisa sannan sai kuma in dawo kan magana Annabi. To ya ce na faɗi na yi wannan abin da yawa, lakinnahu, in ji Ibn Yusuf Nabhani, ya ce sai dai tare da cewar yayi haka Ibn Hajar, la ya khalu min fara'idil fawaid, amma fa shi wannan Mawahibul Ladunniya to bai gushe ba, bai wafinta ba daga wasu ɗaiɗaikun fa'idodi. Akwai fa'idodi wanda ba inda za ka same su kuma sai a wannan littafin. Intaha. A nan shi maganan mannan shi Ibn Hajar Asqalani ta kare wanda ya kata. Yace fa kana kitabuhu, sai ya zama littafin sa rahimahullahu, Allah ya ji kansa, bizalika, da wannan, kasiral ilimi, mai yawan ilimi ne, kabiral hajami, mai girman girma ne. Ilimin sa yana da girma, wani wanda yake takaitacce ne a ilimi in ya ɗauke shi ba zai samu abin da yake waraka ba, saboda in ilimin sa bai kai ya idila akan littafin ba, zai ta duba ne bai gane abin da yake nufi ba. Wasara, sai ya zama azizal husuli, mai wuyar saduwa, yana da wuyar a sadu da shi, makasuran naf'i, yana da ɗan takaitawar amfaninsa, ala ahalil ilmi, a bisa ma'abota neman ilimi. Idan mutum bai cika da ilimi ba, akwai abin da ba zai amfana da shi ba. Wa ma akasarata tadawiluhu bainal ulama il alami, tare da yawan wato mimmiƙawarsa hannun manya-manyan malamai wanda suke tutoci ne, kowane malami babba ne. Wa zuhuru wujubi ikhtisarihi, sai ce wa zuhuri, da kuma bayyanar wujubi ikhtisarihi, wajabtin ya kamata a ce littafin nan a taƙaice shi a ɗan wani littafi ƙarami, liyan tafi a bihil khasu wal amu, saboda wanda yake keɓantacce ya amfana da shi, wanda yake gama garin mutane masu amfana da shi. Tare da cewar wannan abin wajabcin ayi wannan ya bayyana, kuma littafin ya shiga hannun malamai, amma duk da haka lam ara lahu mukhtasaran, ya ce ban ga wani wanda ya takaito wannan littafin na Wahibul Ladunniya ba, walan asma'a lahu khabaran, ban ji labarin wanda aka ce yayi wani littafi dan ya taƙaice wato Mawahibul Ladunniya, ya taƙaice shi dan amfana shi ba. Ma'a iddila'i ala asma'il kutubi, tare da yawan tsinkaya ta a bisa wato tsinkaya, mafin yawan tsinkaya ta a bisa sunayen littattafai, alama la akadu ukhsi, wanda ni da kaina ba zan iya cewa da kai ga iya sunayen littattafan da na iddila'i akan su ba. Ma'ana littattafan da ya iddila'i akan sunayensu, shi da kansa bai san adadin su ba, shi da kansa bai san adadin littattafan, sunayen littattafan da ya ba, amma bai ga wanda ya takaito wannan littafin ba. Na'am, ya ce eh haka ne, ra'aitu ba'da shuru'i bi ikhtisarihi, ya ce bayan na riga na shiga na fara rairaye wannan littafin na Mawahibul Ladunniya, sai na ga ashe wani malami ya fara ikhtisarin sa fi khulasatil asari fi tarjumatil allamati Sheikh Ahmad Alwarisi, a cikin wato khulasa ta kayan wani babban malami a cikin tarakusa, na ga a cikin tarjamar allamati Sheikh Ahmad Alwarisi, sai na ga annahu shara'a, cewar shi ya shiga fi ikhtisarihi, a cikin yana taƙaice Mawahibul Ladunniya, amma wa mata qabla ikmalihi, sai dai kuma Allah ya masa mutuwa kafin ya cika littafin, rahimahullahu, Allah ya ji kansa. Sai wa qad wafaqa fanillahu, sai ce to ni Allah ya datar da ni, walahul hamdu, godiya ta tabbata ga Allah, wal minnatu, baiwa ma ta Allah ce, likhtisari, gashi Allah ya datar da ni akan in taƙaice wannan littafin na Mawahibul Ladunniya, bi hazbi ma zakartuhu min al-mabahis zawaidi, amma tare da shafe abin da na ambata na daga mabahis, wato abubuwan binkicen nan az-zawaid wanda suka karu. Ba na faɗa a can baya ba cewar littafin abin ya tsawaita a wajen kawo furu'u da wajen kawo ikhtilafi na ahlul mazahibi, so ya ce to ni din na shafe wa'annan a wannan littafin na da na haɗa, ma'a istifa'i ma ya ta'allaqu bin nabi sallallahu alaihi wasallam, amma tare da cewa na shafe wani abu a wancan littafin, to amma na cika da abin da duk ya ta'allaka bin nabi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam, min al akhbari, na daga labarai, wal fawaid, da fa'idoji. Ikhtasartuhu, na takaito wannan littafin a hasana ikhtisarin, mafi kyan takaitowa. Iktasartu minhu allubabihi, na taƙaice shi daga na asalin nasa, ma'ana ban yi shi kamar girman Mawahibul Laduniya ba. Wajen rattu saifu hussaqila min qirabihi, kuma na zare takobinsa wadda take mai kaifi, mai kyalkyali daga kubanta. Ma'ana na zare takobin cewar ba zan kawo komai a wannan littafin nawa ba sai abin da ya danganci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zan kawo wani dalilai na usulu ba, ba zan kawo wani ikhtilafi na ahlul madahib ba, a ni abin da ya danganci Annabi kawai. Shi sa ya ce na zare takobi wadda take mai haske daga kubanta. Wa amattu an wajhihil jamili sitar niqabi, na yaye sitara, labulan niqabi, na niqabin nan nasa, an wajhihil jamili, daga fuskarsa mai kyau. Shi kansa wannan wani nuni ne na ilimin Yusuf Nabhani, saboda yana kama ka wani irin zaurance tare da abin da yake so ya maka. Kaga a nan yana cewa na yaye Labulan niqabi. Me niqabi da mata suke sa ba shine in sun sa hijabi sai a sa niqabi kuma a rufe fuska sai ido kawai ba? To kamar littafin Mawahibul Ladunniya shi ma ya sa hijabin, ya sa niqabi, ce to na yaye niqabin nasa daga fuskarsa. Wa azaltu an badari muniri hijabar sahabi, kuma na cire hijabin girgijensa, girgije ma'ana hadarin da ya rufe wata mai haskensa ya sa hijabi, to na yaye wannan hijabin. Yana nuna ma ce dai duk abin da Ibn Hajar ya yi shi a can a dunkule, to ni na zo na bayyana mashi. Duk abin da ya kawo shi bai yi tafsili ba, ni zan maka tafsili. Duk abin da ya kawo maka hadisi bai karasa shi ba, ni zan karasa maka shi. Ma'ana ina fito da abin daga cikin abin da kowa zai gane. Fakana mustawfiyan, sai ya zama abin cikawa likafatu shuruɗil hasani, daga wato dukkanin sharuɗan kyau, wa jami'i asbabihi, da dukkan sababansa. Wa qad jaa bihamdillahi aqalla min nisfi hajmihi, ya zo da godiyar Allah, ba da wai ilimi na ba, ba da wai dabara ta ba, a'a, da godiyar Allah da kuma Allah ne haka ya zo aqalla min nisfi hajmihi, mafi karanci daga rabin babbansa. In ka ɗauko babban Mawahibul Ladunni ya ka raba shi biyu, to shi wannan ko rabi bai kai ba, ko rabin ɗayan bai kai ba. Ya zo kuma amma tare da ya cika duk wa'annan abubuwan a ciki da nake faɗa, ma'a baƙa'i kullum maqsudi min ilmihi, tare da wanzuwar duk abin da ake nufi na daga iliminsa. Wasara sahalal husuli, sai ya zama mai sauƙin saduwa, ma'a suhulati fahmi, tare da cewar kuma mai sauƙin fahimtarsa. Duk wanda yake ya zo da ya buɗe mai ɗan karatu kaɗan ma, larabcin na kawo ba mai wahalarwa ba, na kawo ba mai wahalarwa ba, kuma na taƙaice maka shi saboda mai ƙarancin ƙaramin sani ma da ya zo ya buɗe zai fahimci abin da ya nufa. Iz jama'atu ashata ma'ani, domin na taro mabambantan ma'anoninsa. Wa zamantu kulle shakalin ila shakalihi, na mai da dukkan wani takala zuwa takalansa. Idan ina magana akan shayarwar manzo Allah, to zan tsaya ne akan shayarwa, ba zan ɗauko wani abu. Duk abin da ya danganci shayarwa zan kashi wajen shayarwa, duk abin da ya danganci rainon manzo Allah zan kashi wajen rainon annabi, duk abin da ya danganci nubuwa ba risala ba zan kashi wajen nubuwa, duk abin da ya danganci risala zan kashi wajen risala. Shine ma'ana kowane shakali, kowane shakali na mai da shi zuwa shakalinsa. Waje altuhu bi halatin ma'lufatin, na sa shi a wani hali wadda take sananniya, la uzra ma halin muminin fi jahali. To fa ba uzuri ga kowane mumini ya jahilci wannan littafin nawa. In dai mumini ne kai, to ya ba wani uzuri ka jahilci abubuwan da aka faɗa na manzo Allah akan wannan, domin kai mumini imaninka ba zai cika ba sai kana da cikakkiyar soyayyar manzo Allah wacce ta fi duk abin da Allah yi. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasu ajma'in. Ba wanda zai imani, in ji manzo Allah, a cikin ku sai ya fi so na da kansa da dukiyarsa da uwarsa da ubansa da duk abin da Allah yi. To a ce ka jahilci wannan littafin, to kai ba cikakken mumini ba ne. Na ganin saboda lokaci, kamar yadda aka faɗa awa ɗaya za a yi, gashi mun yi awa ɗaya, ina ji minti 3 ne babu, ba za mu tsaya a nan ko akwai masu tambaya insha Allah. Kuma Allah ya kai mu wata na gaba, ƙarshen Asabar ta wata, sai kuma mu ci gaba insha Allah. Haka da haka dai Allah har ya ba mu wato dama mu soke littafin insha Allah bi quwwatihi wa haulihi, alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ina ganin ba tambaya kenan. Da karatun sira ne ko? Na'am, bismillah. Ko tambaya? Ko wajen ne take kauce? Na'am, faɗi sai maimaita. Na'am. Alƙali Iyad mutumin Maroko ne. Mutumin Maghrib ne, iyayensa kakannin kakanninsa can ice sun zauna a Fas. A Fas ma suke a zaune suka taso. Asali kakan kakan kakansa na wajen ko shida ne, shi mutumin Andalus ne, duk dai Maghrib ne. To ya tashi ya zo ya tawo ya zo ya zauna a Fas, suka daɗe a Fas. Daga nan a nan duk aka haifi aka zo kan shi Alƙali Iyad, yayansa shi kuma a nan ya zauna ya tashi. Dan yanzu kabarin sa ma man ya tashi daga Fas, ya yi tafiye-tafiye ya wajen neman ilimi, ya je Masar ma ya dawo, amma dai yana nan a Maghrib. Ina jin kabarin sa yana Marrakesh, amma yana Morocco, mutumin Morocco ne, Balarabe ne na Morocco. Eh, ƙwarai kuwa. Abdullahi, na'am, na'am.
Ina so
Na'am.
ai mana tafsiri da sharhi.
Na'am.
Inna ma nud'imukum bi wajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura.
La nuridu minkum wala shukura. Na'am. Ah, Nuri na tambaya ke cewa yana so a fassara ko a yi bayani akan ayan nan da Allah yake cewa inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. To ban san me ya tambaya a ciki ba, a fassara aya kawai ko sababin sauka aya ko me ta kunsa gaba ɗaya da wannan lokacin.
Duka. Tafsirin aya yake so gaba.
To tafsirin ayar dai a ɗan taƙaice, afuwan kasan Qur'ani kuma da yake ba tafsirin ne a hannuna ba. Wallahu alam, Allah ne sani. Wai ina cewa mun tana da sababin sauka cewar kadai dai inna ma nud'imukum, kadai dai muna ci da ku ne liwajhillahi, domin wato zatin Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukuran, ba ma neman lada a wurinku, ba ma kuma ma neman sakamako, ba ku muka yi mun ci da ku don ku saka mana ba, wala shukuran, kai ko godiya ba ma so ku yi mana, kawai mun ciyar da ku ne saboda Allah. An ce wannan magana kamar ta fita ne daga Sayyidina Abubakar. Wani kaulin game da mahal tafsiri suka tafi akan cewar Sayyidina Ali ne yake faɗa, ko da ke waccan ta Sayyidina Ali inda yake cewa yadi muna da'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran. Ai shine a nan ne ma ko a gaban ne take ta mamu da mahaddata ne a nan, a nan gaban ne nan ne ma suke cewa inna ma nadikum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukuran. Shi za suke cewa ta sauka ne akan Sayyidina Ali sababinta. Wasu kuma suna cewa akan Sayyidina Abubakar. In akan Sayyidina Abubakar ne, Sayyidina Abubakar Allah ya kara da a gare shi, ya zama yana ciyar da wato bayin Allah dan Allah, ya yanta bayi da yawa saboda taimaka addinin Allah, ya yanta wato ya fanso ribatattu saboda Allah, kuma ya kasance mai yawan ci da bayan Allah ne saboda Allah. In wancan sababin san shi ma sai na Abubakar din ana cewa sababi biyu ne. In wancan sababin na farko shine ya tabbata kamar da ahli tafsiri suke faɗa na cewar ya ta afku ne akan wani bawa da ya fansar da shi, yake ciyar da shi. Wani kaulin ta cewar akan Mis'abu ne. Akwai Mis'abu wanda yake yana da dangantaka ta jini ma da sai na Abubakar. To kuma sai ya zamana man sai na Abubakar shi ke ci da shi, komai nasa shi ke ci da shi. To ya zama yana ci da shi, sai ya zamana kuma da aka yi magana ifkin can da nake faɗa na kan magana sai da tuna Aisha, sai ya zamana shi ma yana daga cikin wanda suka kutsa suka dinga yin maganar a ciki. Har sai na Abubakar ya rantse ya ce na daina ci da shi, abin da nake masa na daina bashi. Har aya ta sauka. Allah ya ce dan me kuna ciyarwa saboda Allah ku daina ku ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba ku so Allah ya gafarta muku ya muku abin manzo sai na Abubakar ya dawo yana ci da shi, ya dawo yana masa duk wannan abubuwan. To shine kuma daga nan sai ya zo shi kamar zai masa godiya, yana so kuma ya da ya tuba daga abin da yi, sai ya dawo kamar yana so ya haƙurƙuta da sai na Abubakar, ko yana so ya nuna mar ai yayi laifi, ko kuma ya mar afuwa abin da ya sai. To shine yake faɗa, ai Allah ya faɗi wannan, yake cewa Allah yake tsarkake sai na Abubakar. A yana Abubakar yake faɗa, Allah yake haikaitowa yake cewa a inna ma nudi mu kullu wajhi llahi, mu saboda Allah muka ci da ku, la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba so nake ka saka mun ba, ba so nake ka gode ba. Wani kaulin ma akan Bilal ne, domin Bilalu ya zo zai yi wani abu ya afko, yake ce sai na Abubakar ya ce wani abu ko ya ce mene, saboda sai na Abubakar shi ya fanshi Bilal, ana azabtar da shi tun a Maka, ana azabtar da shi akan cewar yayi cewar sai ya ce ya yarda da gunkin Hubalu, shi kuma yana cewa ahadu Allah, ahadu Allah, shi kadai ne. To ana azabtar da shi ne, sai na Abubakar ya fanse shi, ya siye shi, ya yanta shi saboda Allah. To wani abu ya faru, na manta kisar me yake cewa sai na Bilal yayi kaza, sai na Bilal kuma yana ci da shi, sai na Bilal yake cewa to ka fanshe ni ne saboda Allah ko ka fanshe ni ne dan in maka wannan abin da kake so in maka? To shine Allah yake tare su na Abubakar ya ce a ai sai na Abubakar yana faɗin cewa inna ma nadimu kullu wajhi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ya isa? To shikenan. Na'am.
Kamar waɗannan manyan bayan Allah da yake fito da su bayan kowace shekara 100 za su zo su daɗa
Na'am. Eh. Jaddada addini.
Ana sanin su a sanda suke a raye ko sai bayan wafatinsu ya kafa su?
Eh, Ali Sarki na tambaya akan bayan Allah da nake faɗa hadisi manzo Allah ya faɗa yake cewa Allah zai fitar bayan kowace shekara 100, Allah zai fitar da al'umma ta wanda zai jaddada lamarin addinin ta. Ai a bayyane suke fitowa su bayyana. Ai da za su jaddada addinin daman abu ne da zai faru a zahiri, a rasa mafita a addini sai an koma ga wannan. Eh, ƙwarai kuwa, wanda yake kamar da nake faɗa isar Izzuddin bin Abdulsalam, abu ya afku aka rasa yadda za a yi, can ke ci kara ne abu ya afku. Manzo Allah ya faɗa a zahirin shari'a, in ka tsintuwo abu a binnan jahiliya, ka zo kana tona wani abu ko zaka gini, ka tsinci dukiya ta jahiliya, to zaka je ka fitar da zakka khumsi.
Wannan annabi ya faɗa a zahiri. To sai kuma wani mutum ya zo a zamanin Izzuddin bin Abdussalam ya yi mafarki, manzo Allah ya ce ka je waje kaza zaka ga dukiya kaza, ka fito da ita, in ka fito da ita kuma ba sai ka fitar da khumusi ba. Kuma manzo Allah ya faɗa wanda ya ganni a mafarki gaskiya ne, ni ya gani. Wanda dai ya ga manzo Allah shi ya gani, duk abin da ya faɗa gaskiya ne. To kaga kamar akwai karo, nan annabi ya ce ayi, nan annabi ya ce kar ayi. To dole a zamanin aka gigice, ya za a yi, ya za a yi, aka zo kowane malami an kama masa sai ya rasa ya zai yi. Sai Izzuddin shine ya fitar, ya ce a ƙwarai kuwa, ya ce ai wannan ce ta fito da shi ma aka san to lallai makomar ilimi gaba ɗaya tana gare shi. Ya ce ai wannan abin da manzo Allah ya faɗa a zahiri wannan mutawatiri ne, hadisi mutawatiri kenan, ma'ana hadisi ne wanda yake an ji daga wannan, an ji daga wannan, an ji daga wannan. Yace kai kuma wannan wanda manzo Allah ya gaya ma mafarki gaskiya ne, annabi ya gaya ma, amma sunansa hadisi ahadi. Yace a zahiri in mun zo hadisi mutawatiri da hadisi ahadi, wanne ake dora akan wani? Aka ce hadisi mutawatiri. Yace zo nan magana taka ba za a aiki da ita ba, wannan za a yi. To kaga ya samo wa al'umma mafita. To haka yana afkuwa da yawa, irin su Imamu Suyuti, abu zai afku da yawa a Misira saboda haske inda duk Allah ya bayan Allah irin wannan Allah ya masa haske. To kuma ba sa rabo da masu hasada da rigima, ai ta rigima da shi. In Allah ya ka hasken, an sha korarsa daga Misira a fitar da shi. Imamu Suyuti so bakwai ana fitar da shi da gari, a ce ya ka ya rarraba kan mutane, ya irin da yanzu da ake zagin bayan Allah. To kuma aka fitar da shi sai rigima ta cuɗe, a rasa yadda za a yi. Ai za a fitar da abin addini sai an je an gaito shi an daɗe shi. To kuma an daɗe shi an dawo ya bayyana abin ya yi, an munna an karɓa. To kuma yana zaune dole mai haske wannan ya zo jama'a su ta zuwa, daman hasala ce take sa a ƙi su. Sai kuma a ƙara ƙinsa a ce ya zo ya raba kan mutane, yana kawo barazana ga masu mulki fa kaza, sai a ƙara fitar da shi. Sai da aka yi haka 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 so bakwai. To irin su kowanne a zahiri ke bayyana ba sa buya, irin su kamar namu nan Shehu Usman Dan Fodiyo, wani da gaske mujaddadi wanda yake abuwa na addini dole aka dawo gare su. Za ga malaman mashirki Laraba sun yi littattafai da yawa, sun ka duk abin da za su kawo sun yi, amma wani abin suka zo su Usman ya fitar, sannan shine fitaccen, saboda shine mujaddadi, shi ke kan wannan wanda abu zai zo na rigima, kai ka san abin da suka ajiye, sai da mutum daman jahili ne. Har ya yake ce ya samu kuskure a wannan, ko kuma bai gane su ne jagororin addini ba. Da dan uwansa kuma da ya bayan ya tafi Shehu Abdullahi Gwandu, irin ilimin da suka basasa abubuwa, sannan ɗansa kuma Shehu Muhammadu Bello, duk wayannan mujaddadai ne. Shehu Umar Futi da ya zo mujaddadi ne ƙwarai da gaske. Shehu Umar Futi na ina jin na taɓa yin kissa a nan, wanda ya je Misira, ya je Masar, wanda yake Misira Allah ya yi ta tun shekara dubbai ba man ƙasa ce ta ilimi ta gaske. Duk wanda zai shiga Misira ana rubuta a ƙofar garin, in zaka shigo wai kai a hankali, kai mai shigowa akwai muna da irin ka dubu, ko me kake takama da shi. Shehu Umar Futi da ya zo zai shiga kawai sa sandar sai ya make Allah, ya fasa shi kawai ya balle, aka kama shi sai wajen sarki, ya za ka zo ka balla mana? Bai ce ai na ga gari irin Misira bai kamata a rubuta ƙarya ba. A ƙarya kuma mu ne muka rubuta ƙarya? Ya ce to an ce akwai iri na dubu, ce ni ko na san ba iri na biyu a nan. Kamar ya ce a ba ai ilimi ake takama da shi, ce kuma fa ni nake faɗa ba labari nake bayarwa ba. Ya ce a tara min malami dubu. Malami dubu aka tara mar, kowa yana jin kamar wahayi ake mar. Ya ce kowane malami ya san malaminsa, ku dubu ɗinnan ku taru ku ban 200. Suka taru suka bashi 200, ce 200 ku taru ku ban 20. Suka taru suka bashi 20. Yace 20 su taru su bashi ƙwaya huɗu, wanda kowa ana tacewa ne, wane ya san wane ya bi shi, wane ya san. Suka bashi hudun, ya ce hudun su haɗu su bashi ɗaya. Aka bashi ɗaya, ya ce malami nawa na nema da farko? Suka ce dubu. Yace na baka damar kai min tambaya dubu, idan na kasa amsa ɗaya ƙarya nake. Yace ni kuma malami ɗaya, malami nawa na karɓa? Aka ce ɗaya. Yace ni kuma zan ma tambaya ɗaya, in ka amsa ta kuma ƙarya nake. To ba sa ɓuya, shi ilimi ana ƙarya komai amma da ilimi. Ya dinga yi mata tambaya ɗaya ma da ya fara mar, yake cewa me zaka ce mana akan maganar Sayyidina Ali? Domin Sayyidina Ali yana cewa da na ga dama zan iya yi wa raƙumi 40 kayan littattafai da bayanin ɗigon ba ta bismillah. Sai ce shi Umar rubutu, me zaka faɗa a nan? Sai ce ai ba Sayyidina Ali bin Abi Talib ba, ni zan yi wannan, a kawo masu rubutu. Aka kawo kwana 40 yana bayanin ɗigon ba. Da kansu suka ringa neman tuba, suka ce mun yadda abin da ka faɗa ƙarya miki, amma mun yadda kuma ba tambayar ma da za a ci gaba, mun sallama. To saboda haka ba sa buya su bayan Allah haka suke. Sai duk wanda kaje ne musu inkari to zaman ba shi da rabo ne, taɓaɓɓe ne kamar yadda yake a wannan zamanin. Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya ba mu cikawa da imani, Allah ya ƙara mana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fati. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim.